Suhailat kashi na 17, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Sai dai kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin mutum ya samu abin da muka ɗaura a kan lokaci. Tare da ja baya kallo ya bita da shi tare da faɗin, "Ya jikin?" Bata amsa ba sai ɗora fuska da ta yi ga kanta da ke mata ciwo har yanzu. Mazowa kusa da ita ya janyo ta jikin shi tare da faɗin, "Mu je ki ci abinci." Girgiza mai kai ta yi alama a'a. Tasar da ita ya ce, "Mu je," ba don taso ba suka nufi falo. Da yake gidan gidan sama ne, tana tafiya jiri ya ɗauke ta, ta yi lu za ta fara. Arfan da sauri ya riƙo ta. Dan jan jikinta ta yi daga nashi, amma still tana ganin jirin. Ganin yadda take yasa ya ɗauke ta cak ya maida ta ɗaki, kwantar da ita yayi akan gadon, sannan ya fita ya ɗauko ledan kaza da plate ya shigo da shi. Buɗe kazar ya yi ya zaunar da ita ya fara bata, tana ci har sai da ta ji ta ƙoshi ta kawar da kai. Ya bata fresh milk ta sha, sannan ya kalle ta tare da faɗin, "Ki saka kayan baccin ki." Wani irin kallo ta mai yayi murmushi ya fita. Ganin ya fita yasa ta yi ajiyan zuciya tare da tashi domin ta ɗan ji ƙarfi, dama har da yunwa take da ke damunta ya sa mata jiri. Toilet ta nufa ta yi wanka, sannan ta fito tana shafa mai. Bayan ta gama ta sa rigan bacci, tana cikin sawa Arfan ya shigo ɗakin. Da gudu ta shige toilet tare da sa key domin yadda ya ganta shi ko Arfan dariya abin ya bashi. Zama yana jiran ta fito amma ta ki fitowa. Tashi ya ce, "Suhailat, ki fito mana." Banza da shi, banza ta mishi tare da ɗan gajeren tsaki. Lallai ma wannan mai yake nufi da ni? Jin ta yi shiru ya sa ya fita. Jin ƙarar rufe ƙofar ya sa ta fito da sauri ta sa key a ɗakin ta ta kwanta. Shi kuwa Arfan ɗakin shi ya koma ya kwanciyar shi, amma bacci ya gagara domin gaba ɗaya sha'awar shi ce ta motsa. Suhailat kawai yake gani a ido, sai juyi yake ta yi. Lokaci ɗaya fita hayyacin shi, tashi da ƙyar ya nufi ɗakin ta, amma ta sa key. Koma ya ɗauko key ya sa ya buɗe ƙofar. Suhailat na kwance akan gado cikin kwanciyar hankali. Gadon ya nufa shi ma ya kwanta ta bayanta tare da janyo ta jikin shi. Wani ƙamshi ya ji tana yi mai firgitarwa, ƙara rikicewa ya shafa ta ya fara yi ta ko'ina. Sada sai ƙara matsawa take, daga gani baccinta ya yi nauyi. Shi ko gogon ƙara rikicewa ya yi, ƙoƙarin cire mata rigan yake. Ta farka jin hannun mutum a jikinta, ta saki ihu domin ta san ta rufe ƙofa. Arfan ya janyo ta jikin shi ya sa bakin shi kusa da kunnenta ya ce, "Shh." Ta tabbatar shi ne ta saki kuka tare da son ta ƙwace jikinta daga nashi, amma ta kasa. Arfan babu abin da ya tsana kamar ya ga Suhailat na kuka. Ƙara masa ta yi a jikin shi tare da faɗin, "Please stop this crying." Kamar ya ƙara zuga ta, ta ci gaba da kuka. Shi Arfan duk da irin sha'awan da yake ji ya kasa mata komai domin kukan nata har zuciyar shi yake ji. Kwantar da ita yayi ya tashi ya fita domin ba zai iya jurewa ba. Ɗakin shi ya koma, nan marar shi ya fara mai ciwo sosai, juyi kawai yake akan gadon ɗakin. Da ƙyar ya iya tashi ya ɗauko wata jaka ya buɗe, ɗauko wani magani ya sha. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Ita kuwa Sadat bayan ya fita kasa bacci ta yi domin tana ganin kamar zai dawo. Haka ta zama har wajen asuba, sai da ta yi sallah sannan bacci ya ɗauke ta. Gefen Arfan kuma har ya makara domin wajen 6 ya tashi. Cikin sauri ya yi toilet ya yi alwala ya zo ya yi sallah. Ɗakin Sadat ya nufa ya ga tana bacci, don tashin ta yayi ta buɗe ido kalan na mai bacci. Ganin Arfan ya sa ta tashi da sauri ya ce, "Ki tashi ki sallah." Cikin muryanta da ya dashi don kuka da ta sha ta ce, "Nayi." Tana faɗin haka ya fita ɗakin shi ya koma, sai tunani yake kala kala, ya rasa mai yasa Sadat ba ta son shi. Wata zuciyar ta ce abin da kamata yasa ba ta sakin jiki da kai. Namshe ido yayi domin shi ma ya san tabbas abin da ya mata ba za ta manta ba. Da haka har bacci ya ɗauke shi. Haka ita ma ta gefen Sadat ɗin, ita dai matsalanta ta ji ya ce yana son ta domin ita ma tana jin shi a ranta, sannan ta nuna mai kuskuren abin da ya mata a baya. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 da wani abu da ta tashi toilet ta nufa ta yi wanka, ta sa wani riga da skirt na atamfa. Bata yi kwalliya ba, sai dai ta shafa powder a fuska, ta ɗaura ɗan kwanan atamfan, ta yi kyau sosai. Falo ta nufa don tana tunanin Arfan baya gidan, ta san inda yana nan da yanzu ya zo. Falon ya tsaru matuƙa, kujeru kala biyu ne a falon domin yana da girma. Duk da kala biyu ne falon, akwai sauran fili sosai da za a iya sa wasu. Basket ta gani akan dining, wata ƙofa ta gani tana buɗewa ta ga wani falo kuma ƙarami, shi ma ya sha kujeru masu kyau. Ta rufe ƙofar ta nufi wata da ta hango kicin ne wanda aka cika da kayan kicin.
Godiya ta mahaifinta tare da ƙara mai addu'ar buɗi. Fitowa ta yi daga kicin ɗin, ta buɗe ƙofa da ke gaban kicin ɗin. Ƙofofi ta gani guda biyu a wajen, wanda ko wanne ɗaki ne wanda aka yi a ƙasa, sannan akwai wasu a sama. Gidan dai gwanin sha'awa. Bayan ta fito ta nufi wajen dining. A daidai lokacin Arfan yake saukowa daga sama. Ido suka haɗa, ya sakar mata murmushi tare da faɗin kin sa hankali na ya tashi. Na ji ɗakin ki baki a ciki. Suhailat gani ta yi ya ƙara kyau a zuciyar ta ce, Arfan namijin da kowace mace take fatan samu ne, amma gashi ita ta samu amma baya son ta. Jin an taɓa ta yasa ta yi firgit. Ya ce, "Tunanin mai kike yi?" Ido ya ƙura mata, ganin yadda yake kallon ta yasa ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ki zuba mana abinci, yunwa nake ji." Buɗe kula ɗin farko ta yi, fresh fish ne zuba mai ta yi. Sannan ta ƙara buɗe wata kula, doya da kwai ne ta zuba mai. Doyan kula ɗin kuma kayan ciki ne, har za ta zuba ya ce kar ta sa mai. Ta zuba mai kunun madara da kuskus. Ya ce, "Ya na ga kin sa a one cup?" Ta ce, "Ba yanzu zan sha ba." Ya ce, "No, yanzu zaki sha, bana cin abinci ni ɗaya, dole tare ya za mu ci." Tashi yayi ya kamo ta ya zaunar da ita kujerun kusa da shi, suka fara ci. Gudun ma tare suka sha, idan ya sha sai ya bata, da haka har suka gama. Ta kwashe kayan ta kai kicin, wanke kayan ta yi, sannan ta fito. A lokacin yana kan kujera yana kallo a falo. Kiran ta yayi da "Baby, zo mi kallo." Wani iri ta ji tare da mamaki, kamar ya san abin take tunani. Ya tashi ya zo kusa da ita ya ce, "Suhailat, ki saki jiki da ni domin ni mijinki ne kuma I really love you." Cikin sauri ta ɗago suka haɗa ido. Ya ce, "Yes Suhailat, I mean it, ina son ki." Hawaye ta fara wanda ita kanta bata san kuna me ba. Ganin haka yasa ya fara faɗin, "Please ki daina zubar min da hawayenki haka." Hugging ɗinsa yayi, dukansu suna jin bugun zuciyan junansu. Ya ɗan sake ta tare da ɗago mata kai, kissing ɗinta ya fara yi cikin so da ƙauna. Arfan an fara shiga wata duniya. Suhailat har ta ja jikinta da ƙarfi tare da faɗin, "I hate you Arfan, bana son kakar ka manta ni sadaka yallace wacce iyayena suka kasa riƙewa. Ni ce wacce ka kira da yar maula, ni ce yar aikin gidanku wacce ka tsana. Na tabbata ba wai so na kake ba, akwai wani abu a ranka." Kuka ta saki mai ƙarfi, ta kasa faɗin sauran maganar da ke ranta. Shi ku Arfan idan shi ne ya kaɗe ya ja domin tashin hankali. Matsawa kusa da ita ya fara yana faɗin, "Suhailat, wallahi ina son ki, na yi nadama abin da na aikata miki, ke ce rayuwata." Ganin yana nufo ta yasa ta bar wajen da gudu ta haura sama. Arfan kam ko kafar shi ya kasa motsawa domin ƙirjin shi ne ya ji yana mishi zafi da wani irin suka. Tuna kalman da Suhailat ta faɗa mishi yake ta yi, "Bana son ka." Jiri ya je na ɗiban shi. Da ƙyar ya samu ya iya zama a kan kujeran falon cikin matsanancin hali. Kalman "bana son ka" kawai yake ta mai yawo a kai. Kafin ka ce me ya fita hayyacin shi sosai domin bai san inda kanshi yake ba. Ita ko Suhailat ɗakin ta nufa, kuka tana kuka, yayin da zuciyar take faɗin "baki kyauta ba", wata zuciyar kuma tana faɗin "kin yi daidai, ai ya miki abin da ya fi haka ma dan kin mishi dan wannan abin haka." Ta zama a ɗaki, amma fa zuciyar ta fal take da tunanin Arfan domin tana jin shi a ranta sosai. Domin ta tuna da kalman da ya ce mata "ina son ki", sai ta yi murmushi tare da jin daɗi. Dama kalman da take so ta ji kenan daga bakinsa. Su Maryam da Dr. Kabir an sha amarci sosai, domin yadda na ga Dr. Kabir yana ta aikin rarrashi, ita kuma tana kuka. Da ƙyar samu ta yi shiru, sai faman ririta ta yake ta yi. Haka gefen su Zara su ma sun sha nasa amarcin, domin ita ma dai Farid sai ririta ta yake yi cikin so da ƙauna. Amare dai an sha amarci, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Suhaila tana ɗaki har wajen ƙarfe 3, yunwa ta ji tana ji sosai, gashi ba ta son fita don kar su haɗu da Arfan. Ganin yunwa za ta kashe ta ya sa ta fito falon. Bell ta ji ana dannawa, ƙofar ta nufa ta buɗe. Direba ɗin gidan Anta Hafsat ne ya gaida ta tare da bata basket ɗin abinci. Bayan ta amsa ta juya wai ga wanda za ta yi, ta ga Arfan a kwance cikin wani hali. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin ajiye basket ɗin ta nufi inda yake cikin sauri. Bata san lokacin da ta fara tambayan shi mai ke damun shi ba. Ganin ya mata shiru yasa ta ƙara ruɗewa tare da ɗan taɓa jikin shi ta ji zafi sosai. Bata san lokacin da ta ruga da gudu ba ta yi saman ɗakin ta, ta ɗauko maganin da ya bata jiya, ta fito da sauri tare da gorar ruwa a hannunta, ta ce ya tashi ya sha magani. Shiru ta ji dan girgiza shi, amma shiru babu amsa. Kuka ta saki, ta rasa abin yi tare da tsoron kar dai a ce Arfan ya mutu.
Bata san lokacin da ta fara sambatu ba, tana faɗin, "Dan Allah ka tashi, kar ka mutu ka bar ni, ni ma ina son ka." Lokaci ɗaya kuma ta ƙara haurawa sama ta ɗauko wayanta ta yi dialing ɗin namba ɗin Dr. Kabir. Ringing uku yayi ya ɗauka tare da faɗin, "Sis, ya aka yi?" Ta ce, "Dan Allah bros, ka zo, wallahi Arfan ya mutu, na shiga uku." Dr. Kabir cikin sauri ya tashi. Maryam da ke kwance ta ce, "Lafiya kuwa?" Ya ce, "Lafiya, bari in je in dawo." Ta ɗan bata fuska tare da faɗin su je tare. Babu yanda ya iya, haka ya ce su je ɗin. Tashi ta yi tana ɗan tafiya a hankali suka nufi mota. Dr. Kabir sauri yake ta yi har suka ƙarasa gidansu Halat. Hawan yayi, mai gadi ya buɗe suka shiga direct falon suka nufa, ƙofar a ɗan buɗe take suka shiga. Ganin su Halat suka yi kusa da Arfan tana tarira kuka. Maryam ta ƙarasa kusa da ita tana faɗin, "Suhailat, mai ya faru?" Da sauri ta rungume Maryam tana faɗin, "Arfan ya mutu." Maryam ita ma kuka ta saki da Dr. Kabir ya ce, "Don Allah ku yi shiru, wace muku ya mutu?" Fara duba Arfan yayi wanda yake a sume. Dr. Kabir ya buɗe ruwan goron da Suhailat ta ajiye ya fara shafa mai a fuska. Lokaci ɗaya ya sauke numfashi tare da buɗe ido. Ganin Dr. Kabir kusa da shi yasa ya ɗan fara tuna abin da ya faru da shi. Namshe ido yana jin kukan Suhailat. Dr. Kabir ya ce, "Sannu." Daga mai kai kawai yayi. Dr. Kabir ya waiga ya ce, "Sis, to gashi ya farka." Kunya ta ji ya rufe ta, ta kasa ko motsawa daga inda take balle ta amsa ma Dr. Kabir, amma ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin bai mutu ba. Arfan ne ya ɗan ɗaga kan shi ya ganta yanda idon ta yi ja don kuka, ji yake kamar ya tashi ya je ya hugging ɗinta. Lumshe ido ya kuma yi yana mamakin wai shi da mata ke so, gashi yana son wacce bata son shi, har take iya buɗe baki take faɗin bana son ka. Ƙirjin shi ya ɗan riƙe dan yana mai zafi har yanzu. Dr. Kabir ya ce, "Arfan, ya kamata ka daina wannan tunanin, domin in ba haka ba abin zai zama babba, domin yawan tunani zai iya haifar maka da ciwon zuciya." Arfan jin shi kawai yake domin ya san tunani dai kam ba zai daina ba har sai sanda ya tabbata Suhaila tana son shi. Dr. Kabir ya yi ta ba shi shawara kafin suka yi mai sallama. Suhaila ta fita domin ta raka su. Dr. Kabir ya ce ta zo su yi magana. Bayan Maryam ta shiga motar, kallon ta ya ce, "Suhaila, mai kika ma Arfan?" Shiru ta yi sai da ya kuma tambayanta ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Na san akwai abin da kika mai wanda ya sa shi shiga damuwa. Ya kamata ki so mijinki kamar yadda shi ma yake son ki." Ta ce, "Bros, Arfan shi fa ba so na yake yi ba." Dr. Kabir ya yi murmushi ya ce, "Arfan yana son ki, bari ki ji wani abu. Ko kin san duk ciwon da Arfan yake yi akan soyayyar ki ne?" Shiru ta yi tana mamaki. Dr. Kabir ya ci gaba da faɗin, "Idan har baki cire komai ba kin nuna ma mijinki so ba, to za ki iya rasa shi, domin idan zuciyar ta kamu da cuta babu sauran wani abu. Ke ma na tabbata kina son shi, wanda wani dalili ne naki ya hana ki nuna mai." Cikin sanyin jiki ta ce, "Na gode bros, insha Allah komai zai wuce." Ya ce, "Yau sis, dan Allah ki cire komai a ranki, kin ji?" Ta ce, "To." Suka yi sallama suka wuce. Ta kai wajen minti 5 a wajen tana mamaki, dama duk saboda san da Arfan yake min yasa yake ta ciwon da ya yi kwanaki. Santan kanta ta yi da jin daɗi. Ciki ta koma, amma baya falon. Dan jim ta yi tare da tunanin ina ya shiga. Ɗakin ta nufa ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Tsintan kanta ta yi da yin kwalliya, ta sa wani riga da wando wanda ya kama ta sosai. Rigan mai hannu ɗaya ta yi fakin gashin ta, ta sa wani hula baki baki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Falo ta koma ta ɗauki basket ɗin abincin ta zo ta zuba a plate, sannan ta saka a tray. Wai ga wanda za ta yi. Saka ido biyu da Arfan, kura ma ta ido yayi, ita ma bata ɗauke nata idon da ka nashi ba domin wani kyau ta gaya mata. Ƙarasowa yayi inda take ya tsugunna har ƙasa tare da kamo hannunta ya ce, "Suhailat, na san na miki laifi babba, amma shi Allah baya zalunci, sai ya jarabce ni da sanki, wanda ko da sanki Allah ya bar ni na jarabtu. Ina miki son da ni kaina ina mamaki. Wallahi Suhailat, ke ce rayuwata, saboda son da nake miki duk na daina wasu ɗabi'u da nake yi baya." Ita dai Suhailat ta ƙi yarda Arfan ne tsugunna a gabanta domin mamaki abin yake bata. Wani gefen kuma tana farin ciki kase ta yi da idan baki so na idan baki so ni ba, son ki zai iya kashe ni. Da sauri ta toshe mai baki tare da faɗin, "Ba za ka mutu ba, na yafe maka duk abin da kamin, nima ina son ka sosai." Arfan tashi yayi da sauri yana faɗin, "Da gaske kike Suhailat?" Daga Suhailat? Daga mai kai ta yi alaman e. Wani irin farin ciki ya je yana ratsa shi, bai san lokacin da ya rungume ta ba yana shakar kamshin jikinta mai ruɗa shi. Dan sake ta yayi yana kura mata ido. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mi lunch." Zama yayi ya ce shi zai bata. Dariya ta yi tare da faɗin, "A'a, ni zan ci da kaina." Arfan kam ya ki bari ta ci da kanta, shi yake ta bata har sai da ta ce mai ta ƙoshi, sannan shi ma ya ce sai ta bashi. Rufe fuska ta yi tana dariya, in dai bata bashi ba ba zai ci ba. Ganin da gaske yake yasa ta fara bashi har shi ma ya ƙoshi. Ta shi yayi ya ce bari ya je ya dawo nan da 10 minutes. Kallon shi ta yi alaman ba ta son ya fita. Peck ya mata a goshi ya ce, "Yanzu zan dawo, my angel." Ta yi dan murmushi tare da faɗin, "Okay, come back soon." Murmushin jin daɗi ya yi sannan ya fita. Ita ko kwashe kayan ta yi ta wanke, sannan ta koma ɗaki ta yi alwala dan an kusa kiran sallar magrib. Lokacin Arfan har bayan isha'i bai dawo ba. Suhailat toilet ta nufa ta kuma yin wanka, ta zo tana ta shafe-shafe, ta ɗauko turaren da Amma Sudan ta ba su ta shafa a jikinta, sannan ta sa wani shegen rigan bacci wanda ita da kanta kunya rigan ta ji tana ji. Tashi ta yi ta kashe wutan ɗakin tare da tunanin ina Arfan ya je ya daɗe haka. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi an yi Buɗe ƙofar ɗakin ta ji an yi, ta rufe idonta kamar mai bacci. Kamshi ne ya ziyarci hancin Arfan. Kunna wutan ɗakin yayi, ganta akan gado. Gadon ya nufa ya ta lulluɓe jikinta da blanket, hancinta ya lakuta. Ta buɗe ido tana murmushi, ya ce, "Dama na san you are awake." Kamshin turaren da Arfan yake ta shaka ya sa ya fara rasa seti. Ya ce, "Tashi ki zo mu ci abinci." Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Okay." Ya fita. Jim kaɗan sai gashi da plate da leda kaza ne ya buɗe, ya ce, "Oya, tashi mu ci." Bata Musa ba ta tashi. Arfan ganin irin kayan da ke jikinta ya sa ya kuma ruɗewa, ga turaren Amma Sudan na fuskar shi. Tashi ya ce, "Bari in je in dawo, in kin gama ci ki alwala mi sallah." Yana faɗin haka ya fita. Murmushi kawai ta yi dan ta ga yanda ya ruɗe. Kaɗan ta ci kazar, sannan ta je ta yi alwala, ta ɗaura zani tare da sa hijab. Zama ta yi tana jiran shi. Jim kaɗan ya shigo, murmushi ya sakar mata da sanyi sallah raka'a biyu na nuna godiya. Arfan ɗaura hannun shi yayi ya fara yin addu'a wanda manzon Allah ya ce ma'aurata su yi domin neman tsari daga shaiɗan, amma yanzu sau da yawa ba a cika yi ba domin duka ma'auratan a matsa suke. Dan Allah a dinga gyarawa. Arfan wasa da jikin Suhailat ya fara yi, yayin da Suhailat kuma kirjinta yake ta faman buga mata don tsoro. Arfan kam ya fita hayyacin shi sosai. Ƙara na ji Suhailat ta saki, amma Arfan bai san ta yi ba. Arfan bai dawo hayyacin shi ba sai wajen ƙarfe 4, domin an daɗe ba a haɗu ba. Mamaki yake ta yi, dama Suhailat budurwa ce, budurwa ce. Ganin bata motsi yasa ya tsorata ya fara jijjiga ta, rasa abin yayi. Can ya ɗauki wayan shi har zai kira Dr. Kabir ya fasa, ya duka ma wani abokin shi kira da ke America, doctor ne. Arfan ya mishi bayani, nan abokin ya fara tsokanan shi tare da faɗa mai ya sa ta cikin ruwan zafi sannan ya bata tea da paracetamol ta sha. Arfan da sauri ya nufi toilet ya haɗa mata ruwan zafi da yawa. Na zo ya ɗauke ta cak ya saka ta a ciki. Ruwan ihu ta saki tare da kankame shi. Shi ko cikin tausaya mata yake ta mata sannu. Kuka ta saki. Arfan hankali tashe ke ta lallaba ta, sai da ya taimaka ta gasa jikinta sannan ta yi wankan tsarki. Ya taimaka mata ya kai ta kan gadon ɗakin ya kwantar da ita. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta. Fita ya jim kaɗan sai gashi da tea ya ti tasar da ita ta sha da ƙyar, sannan ya bata magani ta sha. Ya ɗaga ta ya kai ta kan kujeran ɗakin, ya canza bedsheet ɗin gadon, ya kunna, ya kuma taimaka mata ya kwantar da ita. Zama yana tausaya mata domin a ganin shi ba budurwa bace, sai ya sa ya mata da ƙarfi. Godiya ya ma Allah da ya sa shi ne ya fara gan saninta. Haka ya ta zama yana kallon ta har aka kira sallar asuba. Ya tashe ta akan ta tashi ta yi sallah. A lokacin zazzaɓi ya sake ta, tashi yayi tashi ta yi da ƙyar domin kafanta na mata zafi. Ta yi tafiya ɗaya biyu ta tsaya ta sa mishi kuka. Ya zo da sauri yana faɗin, "Menene?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba zan iya tafiya ba." Murmushi tare da ɗaukan ta cake toilet da ita. Ta ce, "To ka fita, idan na gama sai ka zo ka ɗauke ni." Dariya yayi sosai sannan ya fita. Alwala ta yi, ta buɗe ƙofar ta tsaya, ɗaukan ta ya kuma yi, ya ajiye ta akan dadduma, ya ɗauko mata hijab da zani ta ɗaura ta fara sallah. Shi ko Arfan fita ya nufi ɗakin shi. Bayan ta idar ta cire hijab ɗinta ta kwanta a wajen, bacci ya ɗauke ta. Arfan bayan ya dawo ya ganta a kwance a ƙasa, ɗaukan ta ya kwantar da ita akan gado. Fita ya koma falo. Wajen ƙarfe 7 ya fita ya nufi gidan mom ɗin shi. Kicin ya nufa ya sa masu aikin.
Girkin gidan su yi mishi breakfast, sannan ya ce in sun gama su sa a basket kuma su yi sauri. Suka amsa da okay. Falon gidan ya koma yana kallon wajen ƙarfe 9 Hajiya Salma ta fito falon ta gan shi ta ce, "Arfan, daga ina haka da sassafe?" Dan murmushi tare da gaida ta ta amsa ta ce, "Ina Suhaila?" Ta ce, "Tana gida, na zo ne in ɗauki breakfast." Hajiya Salma ta yi murmushi a daidai lokacin da ɗaya daga masu aikin girkin ta fito da basket ta gaida Hajiya Salma, sannan ta ce ma Arfan, "Sa ga food ɗin." Ya ce ta kai mishi motar shi. Tashi yayi ya ce, "Mom, zan wuce, sai an jima." Ya fita. Hajiya Salma da kallo ta bishi domin ganin yadda ɗan nata yake nishaɗi. Ta ji daɗin abin sosai. Direct gida ya nufa, ya ɗauki basket ɗin ya ajiye akan dining. Ɗakin Suhailat ya nufa, ya ganta har yanzu tana bacci. Murmushi yayi ya ƙarasa wajen ta ya mata peck a kumatu. Bude ido ta yi suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Morning, my love." Murmushi ita ma ta mai, ya ce, "Tashi mu je ki breakfast ko in ɗauke ki?" Daga mai kai ta yi alaman eh. Ya zo zai ɗauke ta, ce, "A'a, ka bar ni zan tashi." Dariya yayi ya ce sai ya ɗauke ta. Ganin haka yasa ta tashi da ƙyar ta yi toilet, sai da ta yi wanka ta fito lokacin ya bar ɗakin. Foda kawai ta shafa. Bayan ta shafa jikinta da mai da turaruka ta sa wata doguwar riga atamfa ya mata kyau. Falo ta nufa. Bayan nan jim kaɗan sai gashi shi ya zuba musu abincin suka ci. Arfan sai riri ta yake ta yi, ita kuma tana ta zuba mai shagwaba. Yau satinsu ɗaya da aure, babu abin da ya kuma haɗa shi da Suhailat, domin ya tausaya mata wancan karin dan ya bata wuya sosai. Duk da shi ma dai dauriya yake yi dan a matsayi yake sosai, musamman idan tana jikin shi ta yi ta zuba mai shagwaba duk sai ya ji ya firkice. Yau dai haƙurin shi ya ƙare domin ya kai ƙarshe. Yau Suhailat za ta fara girki. Ta lura da Arfan yana son fresh fish, ta ɗaura mai farfesun shi, ta mishi da Italian rice da shredded beef, ta hada da coconut juice, tana jerawa a dining. Arfan ya shigo, nufo ta yayi tare da hugging ɗinta, ya ce, "Mu je in taya ki." Tare suka karasa suka jera kayan abincin. Bayan sun gama ta nufi ɗakin ta, wanka ta fada tana shafa mai. Ya shigo ɗakin daga ita sai tawul. Arfan gaba ɗaya abin ya ƙara motsawa, inda take ya nufe ta tare da hugging ɗinta ya ce, "Mu je in taya ki." Tare suka karasa suka jera kayan abincin. Bayan sun gama ta nufi ɗakin ta, wanka ta fada tana shafa mai. Ya shigo ɗakin daga ita sai tawul. Arfan gaba ɗaya abin ya ƙara motsawa, inda take nufe ta. Tashi ta yi da nufin ta bar wajen, ta ɗauko kayanta, ya rungume ta ya fara kissing ɗinta ta ko ina. Kafin ka ce mai Arfan an susuce. Ganin da gaske yake yasa ta tsorata domin tuna azabar da ta share nan. Jan jikinta ta yi tana faɗin, "Please ka bar ni, bana so, akwai zafi." Ƙara masa ta yi tare da mata raɗa a kunne, "Ba zan miki da zafi ba, na yau ba zai miki zafi ba." Haka ta haƙura, kuma yau babu laifi bata ji zafi sosai ba. Tun daga ranar Arfan suka buɗe shafin soyayya. Ta lura da mijin nata mabukaci ne sosai, kuma tana ƙoƙarin daurewa wajen bashi duk abin da yake so. Ga Anti Hafsa tana ƙoƙarin turo mata kayan gyaran jiki, haka Hajiya Salma ita ma bata wasa. Sala tana ma Arfan magana akan ta koma school, amma ya ƙi. Gashi yanzu bai cika zama a gida ba domin mahaifin shi ya bashi kamfani ya fara aiki. Sala in ya fita haka za ta zama ita ɗaya. Wata rana suna zaune a falo, tana kan jikin Arfan tana mai shagwaba, ta tashi ta gudu ta yi toilet, amai take ta kwararawa kamar za ta fitar da hanjin cikinta. Arfan sai sani yake mata cikin tashin hankali, har da gama ya ce su je hospital, ta ce a'a. Da ta yarda suka je. Gwajin farko aka ce tana da ciki. Murna wajen Arfan ba a magana. Kiran Hajiya Salma ya faɗa mata, ita ma ta ji daɗin labarin. Arfan wani sabon kulawa yake ba musu Halat tunda ta samu ciki, ga kuɗi da yake samu sosai, domin yanzu ya buɗe kamfani ɗin haɗa atamfofi da shadda. Yanzu ya sa a fara mishi ginin kamfani ɗin da zai buɗe na kayan cosmetics. Halar cikin ta mai sa kwaɗayi ne. Yanzu suna zaune za ta ce mai za ta sha rake, haka zai je ya nemo mata. Anjima kuma ta ce wara. Arfan wani abun ma a bakinta yake ji don bai san su ba. Haka za ta sa shi ya je Dutsen Alhaji ya nemo mata, kuma wani zubin sai ya kawo ta ce ta ƙoshi, ta ce wannan take so. Gashi baya son aikin direba, wai kar su ji.
Je su sayi mata wajen mara tsafta. Haka suke kullum. Arfan har ya rami, amma duk da haka tana ƙoƙarin bashi hakkin shi. Haka su masu Maryam da Zara suke ta fama da laulayi. Arfan sai siyan kayan bebi yake, bot na mace da namiji. Hajiya Salma ita ma ta sa an yi mata oda ɗin kayan jarirai daga waje na mata da maza. Sahalat na zaune aka kira ta, Zara ta haifi mace. Sahalat murna ta fara, ta kira Arfan akan ya barta ta je, amma ya ce a'a, ta jira shi ya dawo su je. Ba dan taso ba haka ta zauna tana ta jiran shi, amma bai dawo ba sai da daddare lokacin ta cika ta yi fam. Ganin yadda ta kumbura abin ya bashi dariya. Ganin yana mata dariya ta sa kuka. Nan ya zauna yana ta rarrashi, da ƙyar ta haƙura tare da mata alkawarin gobe zai kai ta in zai tafi ofis sai ya ajiye ta. Hakan ko aka yi, da safe ya ajiye ta sannan ya tafi. Suhailat bayan ta shiga, Zara na ta tsokanan ta, ita dai Suhailat ji take kamar ta ɗauki bibi ɗin. Arfan ya zo suka gaisa, ba ta daɗe ba Maryam ita ma ta zo da nata cikin. Zara dai tana ta tsokanan su. Arfan wajen ƙarfe 4 ya zo, shi ma ya mata barka, sannan ya ɗauki matar shi suka wuce. A ranar ita ma Maryam tana komawa gida naƙuda ya zo aka yi asibiti da ita, ta haifi ɗanta namiji. Suhailat ita ma duk ta kusa ta hayu. Ranar suna yarinyar Zara ta ci sunan Khadija, yaron Maryam kuma ya ci sunan Abdullahi, suna kiran shi da Anan. Yau satin su Zara 2 da haihuwa. Suhaila tana zaune, Arfan yana daddanna mata kafa, ta saki kara tare da riƙe ciki. Da sauri ya kama ta suka yi mota asibiti suka nufa. Suna zuwa aka ce haihuwa, nan ya kira Hajiya Salma ya faɗa mata. Ita ta zo da kayan haihuwan, bata daɗe da zuwa ba. Anta Hafsat ta zo, ta daɗe tana shan jiki kafin ta haifo ɗanta namiji. Jim kaɗan wani sabuwar naƙudan ya taso, inda ta ƙara haifo wani namijin, ta jigata sosai na aka kimtsa ta tare da babies ɗin. Arfan da ke waje ya kasa zama, doctor ya fito yana faɗin, "Congratulation, an samu twins duka maza." Arfan ya ce, "Alhamdulillah, what about my wife?" Doctor ya ce ita ma tana lafiya, za ku iya shiga. Arfan da sauri ya shiga wajen matar shi, ya fara nufa yana mata sannu tare da mata peck a goshi, ya furta mata, "Thank you." Hajiya Salma da Anta Hafsat suna su ma suka shigo suna mata sannu, ta amsa cike da kunya. Arfan kafa ma yaran ido yayi cike da so da ƙauna. Sai da ta yi kwana 2 aka sallame ta suka koma gida. Hajiya Salma dan ta ce can za a kai ta. Arfan babu yanda ya iya. Arfan kashe ma yaran kuɗi yake kaman bai san zafin su ba. Wani kashe naira ma sai ranar suna, domin an yi abubuwa kala-kala. Yaran sun ci sunan Abubakar da Umar, inda suke kiransu da Suhil da Suhal. Hajiya Salma tana ta gyara Suhalat, ganin sintirin da Arfan yake mata ya sa Suhalat ko 40 bata yi ba ta koma gida tare da masu aiki guda uku, ciki har da wata 'yar dattijuwa. Arfan ya yi kewar matar shi sosai, soyayya suke sosai tare da taya ta renon yara. Bayan shekara 3 Suhaila ce zaune da yaranta su uku, Suhil da Suhal, sai Zainab wacce suke ce mata Zi, wacce bata wuce wata 10 ba. Arfan ya shigo, yaran suka fara dariya, ya nufe su yana musu wasa, ya ce, "Ku je ɗakin ku ku yi wasa." Kallon Suhaila ya yi wacce take ma Zi wasa, ya ce, "Madam, ya daidan?" Bata fuska ta yi, ya taso ya zo kusa da ita tare da ɗaukan Zi, ya ce, "Mai ne kuma?" Ta ce, "Maganar school ɗina, ina so in koma." Dan bata fuska shi ma yi tare da faɗin, "Na faɗa miki bana son wannan maganan." Ta ce, "Su Zarafa sun koma, ni ce kawai za a hana." Ya ce, "Gwara ki zauna a gida ke da yaranki ki kula da su." Ta ce, "Yaran Zara uku, Maryam kuma biyu, amma duk suna zuwa." Arfan ta muke fuska ya kuma yi, ya ce, "Ni fa ba zan bar matata tana shiga cikin maza ba da sunan karatu ai ta kallace min mata ba." Hawaye ta fara, ganin haka yasa ya ce, "Okay, ki daina wannan hawayen, zaki koma school ɗin, amma zan ƙara aure." Tashi ta yi da sauri tana faɗin, "Wallahi na fasa a bar karatun, wanda na yi ma ya isa." Dariya ya fara, ganin haka ya sa ta tamke fuska tare da faɗin, "What for?" Ya ce, "Ashe dai kina so na da yawa haka." Turo baki ta yi tare da barin wajen cikin fushi. Dariya ya ɗauki zai ya bita domin ya yi rarrashi. Haka suka ci gaba da zama. Arfan ya yarda ta koma school, amma ya ce da hijab da niqab za ta dinga zuwa. Haka ta yarda, yayin da shi kuma yake kula da harkan kasuwancin mahaifin shi, domin AAB ya ce ya gaji yana buƙatar hutu.
Suhaila tana matuƙar ƙoƙari wajen kula da mijinta, shi da kanshi yana tausaya mata, sai yasa kullum yake jin santa na ƙara shigan shi. Sarah karatu take sosai don ta samu course ɗin da take so, medicine. Yanzu har ta yaye zi. Wata rana tana zaune tana duba wani assignment da aka ba su a system, ta ji amai, toilet ta nufa ta yi sosai. Cikin tashin hankali ta yi fitsari, ta gwada daga ciki ne. Zama ta yi ta zabga takumi. Arfan ya shigo ya ganta haka, ya ce lafiya? Domin ya tsani ya gasa halin ɗin shi cikin wani hali. Ta ce ciki take da shi, don Allah a zubar, ni ban shirya haihuwa yanzu ba kwata-kwata, yaushe na yayi. Dakata Suhaila, cikin fushi ya faɗa, sai yau na tabbatar da baki san abin da kike yi ba. To bari ki ji, wannan cikin sai kin haife shi. Tace haba Arfan, kar ka manta karatu fa nake yi, dan da wanne zan ji? Yace to bari ki ji, daga yau na yi cancel ɗin school ɗin, ki zauna ki yi bautan aure. Yana faɗin haka ya fita ya bar ɗakin cikin tsananin fushi. Kuka ta saki sosai tare da faɗin miya a ciki dan ta zubar, yara ne ai suna da shi. Haka ta ta kuka har ta gaji ta yi shiru. Arfan kuwa fushi yayi da ita sosai domin yana ganin ba ta son shi, inda tana son shi ba za ta ce a zubar da ciki ba. Suhaila tun abin baya damunta har ya fara damunta, domin ko abincinta baya ci in ta yi, gashi baya dawowa sai dare sosai, gashi bata zuwa school, abin ya haɗu ya mata yawa. Yau dai ta yanke za ta jira shi domin komin dare su yi magana. Hakan ko aka yi. Ta zauna a falo tana ta jiran shi sai wajen ƙarfe 1 saura ya shigo falon. Tana ganin shi ta tashi da sauri, shi kuma ya kawar da kai kaman bai ganta ba. Da sauri ta nufe shi tana faɗa Arfan. Banza da ita ya ci gaba da tafiya. Gaban shi ta sha tana faɗin dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Bai ce mata komai ba, kuka ta fara. Ganin haka yasa ya ce babu abin da zaki faɗa min, suna ne ba kya yi. Hugging ɗin sai tana faɗin wallahi ina son ka, kai ne komai nawa. Jikin shi ne san ya ce Suhailat, inda kina so na ba za ki ce za ki zubar da jini na ba. Ta ce wallahi na fasa, ka bar wannan maganan, dan Allah ka yafe min. Ɗago ta yayi tare da sakar mata murmushi ya ce baki min komai ba. Nan suka nufi ɗakin shi. Ranar su duka sun gane sun yi missing ɗin junansu. Bayan shekara 5, Salat na gani ta fito tare da yaranta su biyar, maza huɗu, mace ɗaya. Bayan zita kuma haihuwan maza biyu, Arfan ya makan shi takwara Ahmad sai kuma Usman. Salat ta ƙara kyau da girma, kana ganin ta kasan naira ta zauna. Yaran duka suka shiga mota, ta ce direba ya kai su gidan Hajiya Salma, nan za su je su yi mata weekend. Sai da motar ta fita ta juya, bata daɗe da shiga ba Arfan ya dawo. Hugging ɗin shi ta ya ce ina yara na, ko har sun tafi? Ta ce eh. Ya ce nan da one week za mu tafi Saudiya. Suhaila ta ji daɗi sosai, tana gode ma Allah da ya bata Arfan a matsayin miji. Gashi yanzu ta gama karatu, ba ta da wani matsala. Arfan arziki na ta ƙara bunƙasa sosai. Suhaila ta je Gombe da yawan mutane, wasu sun rasu, wasu sun tsufa, an ɗan sami canje-canje babu laifi. Wasu har kuka suke da suka ga Suhaila ta yi musu kyauta sosai. Sannan suka bar garin. Rayuwa dai sai dai su ce alhamdulillah. To ni ma dai a nan zan tsaya, alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen littafin Suhailat. To masu sauraron mu, littafin Suhailat dai ya ƙare yau. An ce dai dama koman daren daɗewa da abin da ya farko zai yi ƙarshe. To gashi nan dai mun kawo ƙarshen wannan littafi. Sai dai kada ku manta a koda yaushe ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗin nan. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ku samu abin da muka ɗaura akan lokaci. Sannan comment da like da share yana da matuƙar amfani a gare mu. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu fara saka muku wani sabon littafi mai suna Sai Na Aure Shi. Littafin Sai Na Aure Shi littafi ne da ya haɗa abubuwa daban-daban, ko da yake ma ba sai na yi bayani ba, tunda kuka ji sunan littafin Sai Na Aure Shi kun san akwai abubuwa a cikin shi sosai. Mun gode, mun gode sosai.